Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Bisa dukkanin alamu abin ɓoye ya fito fili kan irin zaman doya da manjan da ake zargin ana yi tsakanin shugaba Tinubu da mataimakinsa Kashin Shattima. Biyo bayan hatsaniyar da ta turnuƙe ɗakin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a shiya arewa maso gabashin wannan ƙasa da ya gudana a ƙarshen makon da ya gabata.
Wannan ihu da ka ji rikicin nan shine, shin in an ambaci sunan Kashin Shatiman a wannan taron shikenan Kashin Shatima ya zama mataimakin shugaban ƙasa?
Ko ta wace hanya za a bi dole a zauna da Kashin. Aka ce ba za a tafi da Kashin ba, to yana da yaƙinin mutanen nan kansa haɗe yake.
A nan Kano kuwa ƙwararru a fannin tattalin arziki na da yaƙinin matuƙar ba a yi da gaske wajen murƙushe faɗin 'yan daba da ke barazana da rayuka da dukiyoyin al'umma ba. To akwai yiwuwar Kano ta Dabo tumbin giwa ta sauka daga kan matsayin da take kai na cibiyar kasuwanci. Mabiya jam'iyyu da ke hamayya da jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na ganin bai kamata bambancin jam'iyya ya rufe musu idanu ba wajen yabawa 'yan majalisar da ke kwatanta sauke nauyin amanar wakilcin da al'umma suka ɗora musu.
Honorable Sani Adamu Wakili ya zo bisa koke jajanta wa al'ummar kasuwar nan bisa ibtila'in da ya same mu.
Nasarawa gaskiya suna sa'ar wakilci, musamman da sallar nan da ta wuce ya ba da shanaye da raguna da kuɗaɗe da aka taimaka al'umma. Wala wannan abun ya burge ni.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke makulale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A ƙoƙarin da take na ganin ta maimaita mulki a kakar zaɓen 2027 mai zuwa, jam'iyyar APC na ci gaba da gudanar da gangamin motsa jam'iyya a sassan wannan ƙasa ta hanyar baje kolin hujjojin da suke da yaƙinin sirrika da ka iya gamsar da al'umma cewa ƙwarai da gaske Tinubu yake ga batun sauke nauyin shugabancin da aka ɗora masa. Har ma dai a gefe guda wasu cikin al'ummar ƙasar na cike da mamakin jin ta inda wai za a haihu a ragaya, ganin irin halin da aka tsinci kai ƙarƙashin gwamnatin Tinubun da tun bayan shan rantsuwar kama mulki farashin kayayyaki ke hauhawa da hakan ya haifar da tsadar rayuwa. Guda kenan cikin hujjojin da jam'iyyun hamayya suka riƙa ga tunanin sauya gwamnatin a kakar zaɓe mai zuwa. Sai dai bisa dukkanin alamu wancan ƙalubale bai hana wa jagororin APC motsawa ba, wanda ko da alhadin ƙarshen makon da ya gabata tawagar jam'iyyar ta da zango a jihar Gombe da ke shiya arewa maso gabashin wannan ƙasa. Yadda ake baiwa hammata iska kenan a ɗakin taron APC biyo bayan kiran sunan Tinubu shi kaɗai tilo a matsayin wanda zai wa jam'iyyar takara daga bakin shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ba tare da ya ambato sunan Kashim Shettima a matsayin wanda zai wa Tinubun mataimaki a 2027 kwatankwacin yadda aka tsaye da su a zaɓen 2023. Wanda kuma hakan ya tabbatar wa jagororin APC yankin zargin da ake cewa za a jingine Kashim ɗin idan an zo ga batun tazarce. Duka dai wajen wancan taro ta cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe kafafen sadarwa an hango yadda jami'an tsaro ke kokawar shigar da Dr. Gandujan cikin mota a ƙoƙarinsu na bashi kariya daga harin da aka fara kai masa tun a cikin ɗakin taron. Wanda hayaniya da hargitsin da aka samu ba a samu kammala taron kamar yadda aka shirya gudanar da shi ba. Amma bisa dukkanin alamu lamarin da ya faru bai yi wa matasa 'yan gwagwarmaya da ke wannan shiya ta arewa maso gabashin ƙasar daɗi ba. Wanda a cewar Comrade Lawan Munkaila sun ji takaicin yadda hankulan 'yan siyasar wannan yanki ya karkata ga tunanin yin tazarce duk da ukubar da gwamnatin APC ta jefa al'umma. Har ma yake ganin idan batun gaskiya za a kulla, to babu wani ci gaba da za a kalla a matsayin wani ci gaba da Kashim ɗin ya kawo wa yankin a matsayinsa na lamba 2 a Najeriya.
Tun da ake Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya, ba mu taɓa kallon gagga-gaggan 'yan siyasa sun taru ana bugun ƙirji ana bugun juna da lalle cewa sai an samo mafita a rikicin Boko Haram da muke ciki, rashin zuwa makaranta, rashin ruwa mai kyau, rashin zaman lafiya. A Labour, rashin zuwa gona, a Labour mutane suna mutuwa da yunwa, mutane sun rarrame saboda ba isa a jejeje a noma ba. Mutane nawa aka yanka su a gonannakin su? Sai wai gashi nan cewa taro ne na APC, wasu daga ciki ma sun ambaci Kashim Shettima din a zaman wanda zai tafi yayi tarayya da tikitin Tinubu a 2027, amma wasu daga ciki ba su ambata ba. Wannan ihu da ka ji rikicin nan shine, shin in an ambaci sunan Kashim Shatiman a wannan taron shikenan Kashim Shettima ya zama mataimakin shugaban kasa? A iya sanin ba siyasa shine shugaban kasa shi zai zaɓi kayan shi. To Alewa Fayo shi kansa APC din waya ba su assurance za su koma a 2027? To wannan wani abu ne wanda mutanen mu suke mantawa da cewa shi mulki Allah ke bayarwa. Mu a tunanin mu inda za a zo ana ɗaga wuya ana buga ƙirji shine a lokacin da za a nema yankin yancinta, amma kash sai muka kalla gaba ɗaya akan wani personal interest ne ake ɗaga jijiyoyin wuya. A siyasance wani political value shi Kashim Shettima ya kara Tinubu, wani political value kuma 2027 zai kara? Jihohi nawa aka ci a notice? Borno ne kadai. Borno nan kuma inda za a koma deep a je a duba a yi bincike cikin ta, kashe-kashe da gyare-gyare aka yi. Atiku Abubakar shi ya ci zaɓen jihar Borno. Saboda haka ni yanzu in APC ni za su zo su samu su ce mun to waye za su ɗauka mataimaki tun da wannan kujera tana arewa maso gabas, ni zan ce musu a politically su ɗauki Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe.
Shakka babu Bahaushe ya yi gaskiya da ke cewa fahimta fuska, domin kuwa wannan ra'ayi na Comrade Lawan Munkaila daga jihar Gombe ya saba da na Comrade Abdulrashid Naira da ke ganin Kashim ɗin ya zame wa APC ciwon ido sai dai haƙuri. Domin matuƙar jam'iyyar ta yi kuskuren jefar da shi a matsayin ɗan takarar mataimaki, to fa alƙalman lissafi na iya sauya wa jam'iyyar a kakar zaɓe mai zuwa.
Ko ta wace hanya za a bi dole a zauna da Kashin. Abin da yasa an aka ce ba za a tafi da Kashin ba, to lalle mutanen yankin su arewa maso gabas kenan. To yana da yaƙinin mutanen nan kansu haɗe yake. Su ba su da wannan al'ada irin tamu ta siyasa ta mutanenmu na Kano na arewa maso yamma. Su hankalinsu sun tattara shi guri ɗaya kuma suna da haɗin kai junansu. Sai dai matsala ɗaya ce, idan an kai ga gaciya to in an tafi da Kashin bai zama lalle fa a saka masa mara kamar irin wannan ƴar ƙaramar marar da aka saka masa yanzu. Amma abin da ya fi wa APC sauƙi yanzu a ɗau Kashin a tafi da shi, amma muddin aka sauya suna ba na Kashin ba. Sau dan ka duba ga baki ɗaya yankin su babu wani wanda zai iya ja da Kashin a yanzu, ba ga 'yan adawa ba har ga 'yan cikin fatin nasu babu wanda yake da kwalitin Kashin a yanzu, saboda su kansa haɗe.
Yayin da ɗan gwagwarmaya Abdulrashid Naira ke da wannan ra'ayi, su kuwa 'yan siyasar baka irin su Bashir Shata Kabo na ganin hatsaniyar da ta faru a wajen wancan taro na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ba komai hakan ke haskawa ba face jam'iyyar ta shiga rudani, wanda kuma tun daga yanzu ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina.
Abinda kullum muke gaya wa mutane a jam'iyyar APC cewar an lalata jam'iyya, an lalata al'umma, babu abinci, babu ruwan sha, babu ilimi, babu tsaro. Wannan tsohon kun je Abuja kawai kuna nuna mai babu komai. To ga abin da ya fara faruwa a jihar Gombe wanda take jiha kusa da mataimakin shugaban ƙasa. Shi ya kamata ku zo a ringa gaya Abdullahi Ganduje, a ringa gaya su Barau, a ringa gaya duk wani mai ruwa da tsaki a cikin jam'iyyar APC. Talaka yana cikin rashin abinci, yunwa da abubuwa waɗanda suke ba kamata ba. Bai kamata kai yanzu dan azumin gwarzo ka ringa zuwa kana magana wani abba ya sa ƴan uwansa, ya sa iyalansa, kai ba so kake Ganduje ne mama ko bai da mamma ba ne ya kasa baka. Kwara ka zo ka samu abba ka ce abba ga titi nan daga sabon titi zuwa Madobi, kai da Kwankwasa kun kasa yin sa, kun yi abun kunya. Amma wannan abubuwan da jam'iyyar mu take ciki na APC, dan azumi gwarzo, ita ya kamata mu zo a ringa addu'a, a ringa saukar Qur'ani, a ringa gaya wa Ganduje da Tinubu da kuma manyan jam'iyya gaskiya. Amma wannan ƙalubale babban ƙalubale ne. Kullum abin da muke gaya muku, ku kuma ba shi kuke faɗa ba, sai dai ku zo ku ringa gaya mutanen nan gangan. To fa kun fara ganin dan ba. Dole mu zo mu haɗu mu gyara, mu rabu da Abba maye aikin iya abin da zai irin rigingimun ma da muke haɗa mai a federal gamman ya ishe shi. Ka ƙwara mu zo mu fuskanci kanmu.
Matashi Bashir Shata Kabo na ganin gazawar APC a lokacin da hadimanta ke ƙoƙarin haska wa 'yan Najeriya irin hoɓasar da take wajen ganin an inganta rayuwar al'umma. Dalili kenan da ya sanya aka je wakilin shugaba Tinubu a shiyar arewa maso yamma SA Abdullahi Tanko ya kasai na zayyano wasu cikin tsare-tsare da manufofin gwamnatin Tinubun.
Mutane da yawa abubuwan da ake gaya musu ba haka ba ne, shi yasa muga ya kamata a zo a gaya mutane. Saboda yanzu da a yadda tsarin yake, mutane ba san cewa a yanzu a wannan tsari an cire haraji ga kayan abinci, an cire haraji ga abin da ya shafi asibiti, an cire haraji abin da ya shafi gidan haya. Duk wannan mutane ba sani ba. Sannan duk wani mai ƙaramin sana'a da idan jarinka ya kai miliyan 25 zaka biya haraji. Yanzu gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wani mai ƙarfin jari sai ya wuce miliyan 50 kafin ya fara ba da jari. Wannan abu ne da ya kamata mutane su sani saboda abu ne mai kyau. Sannan shi kansa ita jihar tamu da kuma gwamnatocin jihohinmu ya kamata mutane su sani cewa yanzu fa yadda aka tsara shi ne kashi 50 na haraji da aka tara a ƙasar nan za a raba a jihohi, kashi 30 kuma za a raba shi ne akan wanda ya fi sarrafa kayan abinci. To mu nan Kano ba wanda ya kai mu yawa, kasuwar Dawanau ba wanda ya kai ta shashin nan na Afirka. Ya kamata mutanen mu sani cewa maimakon mu dinga sayar da tsabar hatsi, ya kamata mu dan sarrafa shi. Ko ya ka sarrafa ka ƙara masa daraja, to fa za a bashi haraji. To mutanen mu yadda ake ɗiban shanu, ake ɗiban tumakai, ake ɗiban kayan abinci a kai shi ba tare da an sarrafa ba, muke kira ga mutanen mu 'yan kasuwa da gwamnati a yi ƙoƙari a ga yadda za a dinga ɗan ƙara masa wato martaba. A nan inda nake wakiltar shugaban ƙasa, arewa maso yamma, Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, duka waɗannan jihohi za mu je mu.
Honorable Abdullahi Tanko Yakasai kenan, babban mai taimakawa shugaba Tinubu kan harkokin ci gaban al'umma. Wataƙila ganin APC na da abin nunawar nema ya sanya tsohon SA Sale Kala Kawo a nan Kano ke ganin lokaci yayi da za su daina zuba idanu 'yan hamayya na wasan kura da gwamnatin tasu. A don haka ne ma yake zaburar da waɗanda a yanzu haka suka naɗe hannu, bayan kuma ya ce akwai jan aiki a gabansu.
Lokaci ya wuce da zaka zauna ka zame mana cima zaune, ka zame mana liability, sai dai a samo kayan jam'iyya a zo a baka, ba za ka iya yi wa jam'iyya aiki ba, ba za ka yi wa ƙungiya aiki ba. Lokaci yayi da ya kamata kowa i fito, kamar yadda ni a matsayina na shugaba nake dukan jikina da ɗanyen kara na ɗauki kuɗina na kare mutuncin ƙungiyar, na kare mutuncin jam'iyyar APC. Lokaci yayi wadda duk wanda ike cikin ƙungiyar APC Media Forum, ba mu cire wa kowa hula ba, ko mai mukami ko marar mukami, sai ka fito ka yi talla jam'iyyar APC kuma da yawun ƙungiyar APC Media Forum. Kar ka ɗauka cewa za mu ɗauki kuɗi mu baka. Ni da nake yi ba kuɗi jam'iyya ko wani jagora yake ɗauka ibani ba. In akwai jagora a APC da yake ɗaukan kuɗinsa ibani dan na yi wannan fafutukar na karewa jam'iyya mutunci, ka ce masa daga yau ya daina, ya ji za a daina jina ko ba za a daina jina ba. Kuɗi na nake ɗauka nake yi, mu za mu je mu bubbuga mu samo mu karɓo mu kawo. In mun zo mun baka, ka koma gefe kana guna guni, kana buge-bugen waya, kana ƙanana ƙananan maganganu da munafurce munafurce. To lokaci ya wuce, jin kunyar marar kunya ya zama asara. Ba wani mahaluki da yake cikin ƙungiyar APC Media Forum, ko mai girmansa ko mai kankantarsa, da za mu ƙara ɗagawa kafa. Ka fito ka yi tallar jam'iyya, ka ɗaga mutuncin ƙungiyar APC Media Forum, ƙungiya ta ci gaba da mu'amala da kai. In kuma ka ki yarda, ka ja bakinka ka yi shiru, to ka tabbatar da cewa kwana 30 muka baka. In baka fito da yawun ƙungiya ba kuma da kuɗin aljihunka ka tallata jam'iyyar APC kuma ka ɗaga mutuncin ƙungiya, to ka tabbatar da cewa ka sallami kanka. Ba wani lokaci da za a sake turo sako daga jagorori ka yi tunanin za mu ɗauka mu baka, wannan lokacin ya wuce.
Sale Kala Kawo kenan, tsohon SA a gwamnatin Kano ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Jihar Kano da yanzu haka ta shiga wani hali na yawaitar samun faɗan 'yan daba da masu fashin waya da ke raunatawa ko kaiwa ga kashe rayukan al'umma. Kan wannan dalili ne ya sanya Comrade Sagir Usman Yarima, da ke matsayin darakta janar a kwamitin da ke wayar da kan matasa kan illar daba da bangar siyasa, ke ɗora alhakin faruwar hakan a wuyan jagororin siyasa da ke amfani da matasan wajen cimma kasuwar buƙata ta ƙashin kai.
Sanin kowa ne abin da yake faruwa a jihar Kano, wata annoba ta ƙwacen waya a kashe mutane inda ka san sukuwar sallah haka ake yi a tsakanin unguwa da unguwanni, babu dare babu rana. Abin takaici, yau satar waya tana nema ta zama gagarumin matsala a arewacin Najeriya. Zaka ga a Katsina da ana yi, Kaduna ana yi, Zamfara ana yi, Gombe ana yi, amma an riƙe hannu, shugabanninmu sun zuba ido kawai, kowa al'umma ana zumun zuba jami'an tsaro ido, wanda abin ya zama rainin hankali. Sanin kowa ne yau kowace jam'iyya, kowane ɗan siyasa, mafiya yawansu zaka ga da irin kalan nasu 'yan daba. Ka je ka gani abin da yake faruwa a waɗannan manyan jam'iyyu da aƙidun siyasa na ƙarya da ake a jihar Kano, kowa da irin kalan nasa 'yan daba in zai fito, amma kullum ana raina hankalin al'umma saboda ba 'ya'yansu ake kashewa ba. Sai wani ya zo ya dinga ce maka 'yan sanda ba sa abin da ya kamata. Su kuma 'yan sandan mun kasa gane rashin sanin aiki, rashin sanin kansu ne. Sun san kowane ɗan siyasa da irin kalan nasa 'yan daba. Alhaji.
Ku daina raina hankalin al'umma, rainin hankalin da wasan kwaikwayo da sunan faɗan daba a Kano da ƙwacen waya ya isa. Idan ba a ɗau mataki ba, muna kira ga al'umma, muna gaya wa mahukunta, wallahi in aka shiga 2026, wallahi sannan hadarin siyasar ya kaɗa, ba abin da za ku iya magancewa, saboda sai yaran nan sai wasu ta yi ƙarfi kuma suna da goyon baya ta inda ba a tunani. Mu al'umma kira muke da mutane, idan za ku dawo daga rakiyar waɗannan rababbun 'yan siyasa, ku dawo daga rakiyar su, mu zuba ido, mu kalli 'ya'yanmu, mu kalli makomanmu, mu kalli halin yunwa da aka jefa al'umma, yaran mu suka lalace ta hanyar shaye-shaye da wannan faɗace-faɗacen daba.
Sagir Usman Yarima na wannan batu ne a lokacin da masana tattalin arziki irin su Dr. Abdulsalam Kani ke nazarin yawan alƙalaman asarar da jihar Kano ke yi sakamakon rikice-rikicen faɗan daba da masu fashin waya. Har ma yake hasashen matuƙar ba a yi da gaske wajen magance wannan matsalar ba, to akwai yiwuwar jihar ta zama koma baya ta fuskar ci gaban kasuwanci da kanan ta fice a faɗin ƙasa baki ɗaya.
Na ɗaya, wannan harkar za ta shafi kasuwanci da siye da siyarwa. Ina da yaƙinin al'ummomi daban-daban da suke son su shigo Kano su yi cinikayya, wannan abin zai sa musu shakku da kuma su riƙa ɗari-ɗari. Kada ka zo za ka shiga kasuwa a ƙwace wayarka a caka maka wuƙa, ko ka yi siyayya ka fito a hanyarka ta tafiya a datse ka a ƙwaci kaya a caka maka wuƙa ko abu mai kama da haka. Kaga wannan abin zai daƙile matsalar siye da siyarwa. Abu na biyu, ita kanta gwamnati za ta ci gaba da yin mummunar asara na kuɗaɗenta na shiga, domin 'yan kasuwan nan in babu ciniki to ta ina ne za a biya kuɗaɗen shigar gwamnati na haraji da makamantansu? Sannan mu sani cewa wannan matsala ta daba da ƙwacen waya da sauran fitintinu da muke ƙara gani suna bayyana a jihar Kano, to fa za su daƙile zuba hannun jari. Babu wani mai dukiya da zai ɗauko dukiyarsa ya kawo ta cikin al'ummar da ya san babu zaman lafiya, cikin al'ummar da ya san wata fitina za ta iya zuwa a zo a samu kayan nan nasa a lalata masa su ko abubuwa masu kama da haka. Wata babbar illa da wannan yanayi zai yi wa jihar Kano shine kuɗaɗen Kano da ya kamata a yi amfani da su a ɓangaren ilimi, lafiya, noma. To yanzu fa gwamnati za ta karkatar da waɗannan kuɗaɗen wajen daƙile harkar daba, harkar ƙwace-ƙwacen waya da abubuwa masu kama da haka. Sannan in mun kalla wannan matsalar tana janyowa muna asarar mutanen da muke fatan za su yi wa jihar mu hidima a yanzu da nan gaba dan rayuwar 'yan bayan mu ta kyau. Kaga dai ma'aikacin jami'a da aka caka mai wuƙa aka ƙwace wayarsa. Saboda haka a taƙaice mafita a cikin wannan abin, mu dai sani cewa abin ne yana da alaƙa da talauci, taɓarɓarewar tarbiyya, sakaci na shugabanni da gwamnatoci a matakai daban. Wajibi ne gwamnati a ba da dama ga jami'an tsaro a ɗauki matakin ba sani ba sabo, duk wanda aka kama cikin gaggawa a zartar mai da hukunci, don wannan ya zama izina ga 'yan baya. Abu na biyu, gwamnati ta yi tunanin matakai da hanyoyi da ya kamata a ce ta ɗauka domin sama wa matasan nan abubuwa na dogaro da kai. Wasu a cikinsu sun yi karatu, a nema musu ayyukan yi. Wasu a cikinsu ba su yi karatu ba, sun iya wata sana'a, a gaya za a yi a shigo cikin lamuransu. Iyaye kuma su tashi tsaye wajen sauke nauyi da ya rataya a wuyansu na tarbiyya da abubuwa masu kama da haka. Sauran al'ummomi a unguwanni, wajibi ne mu tsaya mu kula da haƙƙin zamantakewa, sanin waye maƙocinka da wa 'ya'yanka suke yin mu'amala, domin mu sani cewa yaran nan amana ne, kuma ranar alkiyama Allah zai tambaye mu akan ita wannan amanar da aka danƙa mana.
Dakta Abdulsalam Kani kenan, masanin tattalin arziki a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Kuma da yake daktan magana yake ta haɓakar kasuwanci a jihar Kano, wannan ce ta kai mu ga ɗaukar kalaman Alhaji Umar Mai Rais, wanda ya zo da saƙon godiya ga wakilin Ungogo da Minjibir a zauren majalisar tarayya, wanda ya ce ya yi namijin ƙoƙari wajen ba da gudunmawa ga 'yan kasuwar waya ta Farm Center da ibtila'in gobara yi wa ta'annati.
A madadin 'yan kasuwar nan muna farin ciki, muna jin daɗi da yadda ɗanmu, ɗan uwanmu, ɗan kasuwarmu Honorable Sani Adamu Wakili ya zo bisa koke jajanta wa al'ummar kasuwar nan bisa ibtila'in da ya same mu. Sani Wakili, dole mu yaba maka. Abin na faruwa ran sallah na kira Sani, yana ƙasa mai tsarki, ice zan sa sa addu'a mai rai, kuma da yadda Allah da ladira daga airport ba inda zan zame sai kasuwar waya. Ya zo jiya cikin farin ciki da alhini. Sani Wakili, abin da kai 'yan kasuwa a madadin suna godiya. Sani ya ɗauki kuɗi zunzurutu naira miliyan 2 cash, lakadan ba ajalan ba, ya bayar dan a tallafa bayan Allah nan, kuma ya duba ya gani ya ce ya yi alkawari zai ba da kaya irin wanda suka lalace na naira miliyan 20. To idan ba wakilin 'yan Farm Center ba, wakilin Kwankwaso, wa zai wannan? Wannan ita ta sa Sani Wakili yanzu a kaso 10 ya dawo da martaba Kwankwasiya rabin cokali a kasuwar waya ta Farm Center. Kuma daga ƙarshe muna ƙara kira, mun zuba ido, mun kunna fitila, muna jira mu ga ina Dauda Alkura, ina Bello Kano. Ya kamata kuma ku zo ku taimaki wa'annan bayan Allah da ibtila'i ishafa. Yau fa kasuwar ka kasa maya ka ƙare, balantana kuma wanda ya wayi gari ba shi da shi, jira yake ya ga an tallafa masa.
Ba wai ga Umar Mai Rais kaɗai ne bambancin jam'iyya bai hana shi ya ba wa wakilin Ungwaggo da Minjibir na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ba. Shi ma Alhaji Kabiru BBC Dala na ganin idan har ana magana ta kawo ayyukan ci gaba ga al'umma, to ya zama dole ya jingine hamayya domin zayyano nagartar Shehu Hassan Usaini da ke wakiltar mutan Nasarawa a zauren majalisar tarayya.
Wato abin da ya burge ni, Nasarawa gaskiya suna sa'ar wakilci, musamman shi wannan dan majalisa. Na shiga karamar hukumar Nasarawa, na ga irin yadda yake ta ƙoƙari wajen samar da manya-manyan tituna, wajen gine-ginen asibitoci da makarantu da taimakawa 'yan jam'iyya, musamman da azuwar da sallar nan da ta wuce. Adamu, abin ya burge ni yanda ya zo ya kaɓakin arziki, ya ba da shanaye da raguna da kuɗaɗe da aka taimaka al'umma. Wala wannan abin ya burge ni. Ba ruwana da maganar jam'iyya ko bambancin jam'iyya, kowace jam'iyya mutum yake, ya kamata idan mutane suka yi masa wahala ya iyayensa wajen rama musu. Na ji daɗi, Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya karfafe shi, kuma dukkan 'yan majalisun nan namu da na jiha da na tarayya da sanatocinmu da koma waye, duk wanda Allah ya ba dama ya rama halaccin da yanda al'umma suka fito suka mara masa baya kuma suka taimake shi kuma ya kai ga nasara.
Wani zai ce Kabiru BBC ya zama a karaɗa kenan.
Ba magana a karaɗa, ni faɗan siyasa ne, kuma ina da hurumi a 44 local government. Duk abin da na gani, wannan shine adalci. Duk mutumin da ya abin kirki ya kamata ka zo ka karfafe shi, ai ƙarfafa ce.
Amma me yasa ba ka ƙarfafa na inda ka fito karamar kuma ka?
Ni fa ka sani jagora ne ni a jihar Kano. Local government 44 babu inda ban da mutanen da suke bi na, kuma duk local government din da na je na ga abin alheri zan faɗa, wanda kuma na ga akasinsa zan faɗa.
Alhaji Kabiru BBC Dala kenan, jagoran ƙungiyoyin yaɗa an gizon siyasa a gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano. Ba za mu karkare shirin ba har sai mun tsallaka karamar hukumar Ɗanbatta, inda aka jiyo tsohon ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Honorable Sani Musa na yin wata ziyarar sada zumunci. Can wajen irin wacce ziyarar nema aka je Honorable Idris Haruna Zago na ƙarin haske kan irin gudunmawar da DDN ke bayarwa domin sanya farin ciki a zukatan al'ummar yankin.
Wannan ba wani abu ba ne illa sada zumunci da tsakanin mu shugabanni da kuma 'yan jam'iyya na mazaɓu, wanda ba za ka bar gonar ka ba kawai ka ce sai ran da za a aka yi ruwan shuka sannan za ka je. Wannan shine dalilin da yasa muke zagaya muna mu'amala da mutane, muna gaisawa da su domin mu ji me suke ciki kuma mu ga me za mu iya musu. Wanda a tafiyar wannan shi Musa Sani DDN, Allah da ikonsa yakan iya ɗaukar kayansa ya ce a gyara masallaci inda aka nemi ya gyara, saboda haka zai kuma gyara, kamar yadda mutanen Fagwala suka nemi a taimake su a gyara masallacin Juma'a na Fagwalawa, wanda a cikin gyaran nan za a sa masa sola, za a yi fenti, za a sa masa carpet. Shi Musa Sani DDN ya yarda ya ba da umarni a je a gyara wannan masallaci, babban masallaci na Juma'a na Fagwalawa da kuma masallacin Juma'a na Ahlus Sunna. Wanda bayan wannan ya zo mazaɓar Saidawa da Fagwalawa dukkansu da Kore, ya yi abubuwa na alkhairi, ya taimaka 'yan jam'iyya. Ya kuma zo garin Zago ya ba da umarni a zo a gyara asibitin da yake garin Zago, sannan kuma ya ba jari ga mutane akalla mutum 30, kowanne za a ba shi naira 100,000. Bayan wannan ya zo ya sayi x-ray machine na kimanin kusan kuɗi naira miliyan 7 wanda aka bayar a asibitin Ɗanbatta, banda abubuwa na alkhairi da yake wa marasa lafiya, wanda in an zo ana neman gudunmawa yana yi. Wannan shine makasudin da yasa muke zagayawa mazaɓu domin mu gaisa da mutane kuma shi ya musu alkhairi kamar yadda ya saba yi. To babu wata yanzu, babu wata buƙata da ake ciki ake nema a yanzu, saboda haka ba za ka ce wata buƙata bace ba, amma idan ka bar mutane sakaka sai ran da buƙatar ka ta zo ko kuma buƙatar jam'iyya ta zo sannan ka zo gurin su, ka ma rena musu wayo.
Honorable Idris Haruna Zago kenan, ɗan siyasa daga yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kafin mi sallama, a madadin hukumar gudanarwa ta Freedom Radio da kuma ƙungiyar Gauta Club, muna mika saƙon ta'aziyya bisa rasuwar tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dala, Honorable Mahmud Sani Madakin Gini, wanda Allah ya rasuwa sakamakon hatsarin mota a wannan rana ta Litinin. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makoma, idan tamu ta zo ya ba mu ikon cikawa da imani. A madadin dukkanin abokan aiki, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dansudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.